Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ƙarancin ruwa ke ci gaba da galabaitar da mutanen Kano, sabuwar gwamnati ta ce Kanawa su sha kuruminsu domin shingen kiris matsalar ruwa ta zama tarihi. Rabo na minallahi wai tsuntsu daga sama gasashe, wani abokin ango da ya je ɗaurin auren abokinsa, ƙarshe dai amaryar ta zama tasa domin rashin zuwan abokin ya sa kawai an ɗaura da shi. Ita kuwa majalisar dokokin jihar Kano ta buƙaci gwamnati da 'yan sanda da su gaggauta kawo ƙarshen rikicin daba da ke neman dawowa a wasu yankunan birnin Kano. Barbaɗiya da sakin baki babu linzami ya sa kotu ta sake aikewa da malamin nan zuwa kurkuku. Wani matashi da ya ƙware wajen cin zarafin iyayensa, ƙarshe dai mahaifinsa ya yi kukan kura ya cabke shi ya kuma danƙa wa 'yan sanda. Daga bisani alƙali ya aike da shi kurkuku. Waɗannan duka da ma wasu ƙarin labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Har yanzu dai iyalan magidantan nan 'yan canji da aka kama su kuma aka kai su Abuja aka garkame su fiye da shekara 2, har yanzu halan ya halaku babu ɗuriyarsu. Babban abin takaici shine yadda aka bar iyalansu ba tare da wani cikakken bayani ba, ga kuma yadda rayuwa ke ƙara yi musu zafi har ta kai abin da za a ci ma neman gagararsu yake yi. A baya dai mun yi ta kawo muku labarin waɗannan mata har ta kai an saki wasu daga mazajen nasu. Kuma a wancan lokaci mun tuntuɓi ofishin ministan shari'a na ƙasa, wato Barista Abubakar Malami. Sai da tun a wancan lokaci babu wata tartibiyar amsa daga ofishin ta a zo a gani. Yanzu haka dai waɗannan mata sun sake jaddada roƙonsu ga mahukunta da a dubi girman Allah a ceto rayuwarsu. Domin yanzu fa rayuwar kullum kunci take ƙarawa, ga rashin abinci ga kuma rashin mazajen nasu.
Tsawon shekara 2 duk wanda zai taimaka maka yanzu ya gaza. Dan Allah abin da nake so gwamnati ta taimaka min, ni ma ban da uba. Dan Allah kada a mayar min da 'ya'yana, su ma ba su da uba. Dan Allah a taimaka min, ba yadda zan yi. Wallahi yanzu ɗakin da nake ciki ma zuba yake yi, ba ma iya kwanciya. Ga ta abinci muke yi. Yaronsa baya zuwa makaranta, ya je makaranta an mabbori an kama mahaifinsa.
Yanzu haka dai matashin lauyan nan mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam Barista Abba Hikima Fage da kuma sanatan Kano ta Kudu Sanata Kawu Sumaila da ma ɗan majalisar da ke wakiltar Fage a majalisar wakilai ta tarayya Barista MB Shehu sun ƙudiri aniyar shiga maganar domin ceto rayuwar waɗannan mata da iyalansu. Masauraro, za mu ci gaba da bibiyar halin da ake ciki don tabbatar da ganin an kawo ƙarshen matsalar. Idan mai sauraro bai mance ba, a shirinmu na baya mun kawo muku wasiƙar da ofishin gwamnan Kano ya karɓa dangane da ƙorafin wata ƙungiya mai suna Concern for Rules, wacce ta rubuta inda take neman ofishin gwamna ya binciki wasu daraktoci a hukumar lura da asibitocin jihar Kano da ake zargin su da sayar da takardar aikin jinya, kuma muka ce za mu ci gaba da bibiyar zargin. Kamar da aka sani dai dama ita wannan ƙungiya ita ce ta rubuta wannan ƙorafi. Kuma amma a ƙoƙarinmu na tabbatar da gaskiya kan wannan batu mun soji daga bakin ita wannan ƙungiya don jin da mai ta dogara wajen yin wannan zargi akan waɗannan daraktoci. Sai dai faga alama wannan ƙungiya ba ta da fuska. Kuma a binciken da muka ƙaddamar mun gano cewar wasu ne kawai suka ƙirƙiri wannan ƙungiya a baki suke neman yin zargi mara tushe balle makama. Domin da farko dai adireshin da ƙungiyar ta rubuta na lamba 25 Ibrahim Taiwo Road cewar shine ofishinta, mun bincika mun gano ba gaskiya ba ne, babu wannan ofishi a wannan wuri da muka kai ziyara. Abu na biyu kuma, shi da kansa adireshin Gmail da ƙungiyar ta rubuta a jikin waccan takarda ta korafi, shi ma mun gano cewar adireshin ba daidai ba ne, domin email ɗin baya tafiya. Kaga kenan kawai ƙirƙira suka yi. Haka kuma babu wata lambar waya da za a iya tuntuɓar su a jikin wasiƙar. Kaga nan ma da yawan mutane za su fahimci cewar babu gaskiya cikin zargin da suka yi, domin ai mai tsoron ta mutu baya yin maho. Me yasa mutum zai rubuta irin wannan wasiƙa kuma ya ɓuya ya bayar da adireshin da yake na boge da za a kasa samun sa a kai? Me yasa ita waccan ƙungiya idan har da gaskiya take za ta bayar da adireshin email da baya tafiya? Me yasa adireshin da ƙungiyar ta bayar na lamba 25 kan titin Ibrahim Taiwo ya zama adireshi na boge? Duka waɗannan tambayoyi ne da ya kamata duk mai hankali ya tambayi kansa kafin ma fara tunanin gaskiya Ko akasin haka akan wannan zargi da ake yi wa waɗancan daraktoci. Shin ta yaya za a yi dogaro da labarin da wani ya wallafa akan sukar zarafin wasu mutane, amma kuma mutumin ya laɓe aka kasa gano shi? Kaga kenan duk mai hankali zai iya gane cewa zuƙal ƙarya aka yi, matuƙar ba ya fito ya kare kansa ba. Yanzu haka dai waɗannan daraktoci da aka bayyana sunansu aka kuma kala wannan zargi sun musanta dukkanin zargin, sun kuma ce su masu ƙorafin su fito idan gaskiya suka faɗa domin su kare kansu. Don haka idan har ba su fito ba sun kare da'awarsu, to dole ne a ɗauki maganar tasu a matsayin kalan sharri da manaƙisar ɓata sunan mutane babu gaira babu dalili. Ba sauraro, za mu ci gaba da dakon ita waccan ɓoyayyar ƙungiya. Idan har ƙorafin nasu gaskiya ne, to ai sai su fito, domin ko masana shari'a ma cewa suka yi albayyana ta alal mudda'i walamina alaman ankara. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To wannan kenan. Su kuwa wasu ma'aikata da suka sayi wasu gidaje da gwamnatin Kano ta gina a Fadisau kuma ta sa su a kasuwa ga ma'aikata suka fara biyan kuɗinsu. A ƙarshe suka ce haka sakit bayan an ba su takardu da rasiti har da ma certificate, sai kuma suka ga an aiko wasu shafafu da mai ana cewa an sake sayar musu da waɗannan gidaje. Na haka waɗannan bayan Allah suka shigo suna roƙon sabuwar gwamnati da ta taimake su domin maganin wannan zalunci da suke cewa ana shirin yi musu.
Akwai gidaje waɗanda aka gina su a Ungogo, gwamnati waccan mai da ta gabata suka gina. Mu da farar zuciya muka applying, muka cike form, aka ce mu ba da 10% na adadin kuɗin gidajen. Zuwa Disamba aka ba mu offer letter, zuwa February kuma aka ba mu allocation letter. Amma daga baya kawai sai muka ji an ce an rabar da su ga shafaffu waɗanda suke da uwa a gindin murhu. To muna roƙon wannan gwamnati mai adalci ta duba wannan al'amari sannan ta yi mana adalci a kai.
To sauraro, za mu tuntuɓi hukumar gidaje ta jiha don jin matsayinsu akan wannan batu. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke 'yan alluna, inda alkali ya aike da wani takadari zuwa gidan gyaran hali bayan da mahaifinsa ya miƙa shi ga 'yan sanda bisa zargin cin zarafin mahaifansa. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma ƙarin wasu labaran.
Tun da fara da mahaifin matashin ne ya mika ɗan nasa mai suna Abdullahi Umar wajen 'yan sanda, inda ya ce ɗan nasa yana cin zarafinsa tare da mahaifiyarsa. Daga nan kuma aka mika shi kotun shari'a musulunci da ke zaman tayan alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawan Abubakar tare da takardar tuhumar mai ɗauke da tuhumar cin zarafi da tsoratarwa. Kuma bayan karanto masa kunshin tuhumar, nan take musanta. Ana da zargin sa da cewa zai yi maganin iyayen nasa ta hanyar yunkurin dukansu, hakan yasa a gurfanar da shi a gaban wannan kotun. Haka kuma ko da aka matsa bincike an gano yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Tuni dai aka aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 17 ga watan 7 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a hoto da masallaci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasir Muhammad Ahmad aka ci gaba da shari'ar nan da ake wanda wani mutum ya ƙara surukansa, wato Malam Ali Dan Abba da Hadiza Dan Abba da kuma Haruna Bala Dan Goro, inda ya ce yana zargin sun ɗauke masa matarsa ba tare da saninsa ba. Bayan karanto da awar lawan waɗanda aka yi ƙara ya yi suka, inda ya ce ai da awar ba ta tsaya da kafafunta ba. A nan ne kotu ta umarci a kai matar asibiti saboda ana zargin ba ta da lafiya. A yau ɗin kuma an kawo matar kotun. Tun da fara dai mijin matar ya ƙara surukan nasa ne, inda ya ce sun je sun tafi da ita daga gidan nasa. Bayan fitowa daga kotun, filin Inda Ranka ya zanta da matar da ake zargin an ji an tafi da ita, amma ta bayyana filin Inda Ranka cewar ita da kafafun ta tafi saboda tana fuskantar matsin lamba a gidan.
A'a, ba wanda ya zo ya ɗauke ni, ni na fita da ƙafata na je na same su. Ni da kaina na je gidan yayana shi Ali ɗan Abba, nake gaya mishi bani da lafiya. Shine sai ya ce ya kirawo 'yar uwata ita Hadiza ɗan Abba, ya ce ta kai ni wurin mahaifiyata a Ɗanbatta.
Shi ma lauyan da ke kare waɗanda aka yi ƙara, barista Yahuza Muhammad Nura, ya yi ƙarin haske akan abin da ya faru.
An saba umarnin kotu da ta bayar cewa ya zo shi mijinta, tunda matarsa ce, ya ɗauki nauyi a kai ta asibiti a siya mata magungunan da ya kamata ta sha. To bai yi hakan ba, kuma kotu ta yi mata tambayoyi, tabbata ce eh, ita ba wanda ije ya ɗauke ta, da kanta ta bar gidan saboda musgunawa. Daga ƙarshe kotu ta ba da umarnin ta je ta zauna a wajen 'yar uwarta shaƙiƙiya.
To Allah ya kyauta. Shi kuwa wani matashi ya tsinci dami a kala ne domin ko ya wayi gari da niyyar zuwa ɗaurin auren abokinsa. Kuma ko da aka taru za a ɗaura aure, sai reshe ya juye da mujiya, inda aka ɗaura auren da shi maimakon abokin nasa. Ga dai tattaunawar da wakilinmu Bashir Sharfaɗi ya yi da wannan ango kasha kamshi.
Rabon kwaɗo ko baya hawa sama ko ya hau ya sauka. Tunda ni kaga silar zuwa na garin nan akan wannan abokin nawa ne. Da na je gayyace ni ɗaurin aure, muka je ɗaurin auren da ni da shi.
To da muka je an jira an jira ba su zo ba. Bai yi magana kyakkyawa ƙwaƙƙwara ya kira waya ma ya sanar ba. Shi ne wannan ya kira na ya ce mun wane ya san a wajen nan ba wanda ya san halinsa in ba ni ba. Kuma ya san ba wanda zai iya wannan shahadar in ba ni ba. Ya nake ganin za a yi? Na ce ni da abin da ya riga ya ce shi ke. Kuma bayan an ɗaura auren iyayen da yarinyar nan da suka ringa kuka suna zubar min da hawaye. Suna yanda na yaye musu baƙin ciki ni ma Allah ya yaye.
To Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Shi kuwa tsohon kwamishinan addinai na jihar Kano Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible ya shawarci gwamnatin Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya faɗaɗa aikinsa na rusau wajen binciken kafatanin yadda aka yi harkokin ƙasa tun farkon mulkin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Baba Impossible, wanda suka rabu da gwamnatin Ganduje ana uwa kuturwa kaka maiya, ya ce faɗaɗa binciken ya ma zama wajibi.
Wato kada mutane mu yaudari kanmu mu duka. Abin da ya same ka baka sani ba shi kake kuka a kansa. Abba ya fito ya faɗa, in mun samu nasara za mu dawo da mutane haƙƙinsu. To jama'a suka tafi suka je suka zaɓi wannan. Muna masu ba gwamnati shawara ta yi gaggawar kafa very powerful judicial commission of inquiry akan land daga 2015 zuwa yau. Duk abin da ya shafi ƙasa a je a bincika, wane ne ya yi kaza, waye ya riƙe, wani ma'aikaci ne a waje kaza.
Dr. Muhammad Tahir Adamu kenan, Baba Impossible. To yanzu kuwa bari mu je ga wakilin mu Bilyamin El Idris Tudun Wada, wanda ya haɗa mana rahoto na musamman akan zafi wanda yake yin tsanani a wannan lokaci.
Wannan hali da ake ciki na tsananin zafi na zuwa ne a daidai lokacin da hasashen masana ya yi bisharar da cewa zafin Kano a yau ya kusa kaiwa digiri 40 a matakin Celsius. Zafin ranar da ake fuskanta a cikin ƙwarar Kano a yau ya sanya jama'a tsananin buƙatar inuwa da kuma ruwan sanyi domin jika makoshinsu a daidai lokacin da zafin ranar ke tafiya kafaɗa da kafaɗa da guguwar yanayin zafin gari, kamar yadda waɗannan bayan Allah ke tabbatarwa duniya.
Sunana Adamu, a matsayina na ma'aikacin mota wannan zafin ba riba ba ne. Bayan walwala ta har walwalan mota ta ma shafa yake.
Batun zafin rana ga shi nan muna fama da shi. Yanzu ina jin zafin nan sosai a jikina.
To sai dai da yake an ce yayin da wasu ke kuka, wasu kuma dariya suke yi. Masu sana'ar sai da ruwan sanyi irin su fiye wata da makamantansu sun ce su kan wannan zafi da ake yi kakar su tuni ta daɗe da yanke saƙa.
Suna Faruk, ina sayar da lemo. Gaskiya ne mutum sayar ruwan sanyi da kayan sanyi, alhamdulillah, saboda zafin ranar nan komai ya ƙaru.
Gaskiya wannan dai ba abin da mu ce dai sai godiya Allah dai kawai.
To sai dai garin Kano a yau yayi daɗi sosai da sosai bayan saukar ruwan sama a yammacin wannan rana.
To Allah ya ba mu wucewa lafiya. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Asma'u Adamu, wacce take fama da lalura. Wannan baiwar Allah 'yar shekara 40 ta game da lalurar kansa ne. Kuma ana buƙatar naira 1,500,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah wanda ya gamu da lalurar idanu. Wannan bawan Allah mai suna Abdullahi Abdu ya gamu da lalura ne, ya ce a shekarar da ta gabata ne masu satar mutane suka kama shi. Kuma lokacin da yake hannunsu ne kafin a fanshe shi suka yi ta dukansa ya samu lalura a idanunsa. Kuma yanzu ake buƙatar naira 95,300 domin kulawa da lafiyarsa sakamakon aiki da za a yi masa asibitin Ekuwa. Ya ce ba shi da hali, abin da ya mallaka gaba ɗaya waɗannan masu garkuwa da mutane suka ƙwace. Da haka yake roƙon bayan Allah agaza masa. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano. Amma kuma kuɗin registration naira 40,900 sun tsaya mata. Da haka ita ma take roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, sai kuma Yakubu Musa Kanwa da Zinnira Garba Balladi, Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.